Saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, tare da sake kasancewa a cikin shirin amsoshin tambayoyinku da suka shafi kimiyya da fasaha. Inda a wannan karan ma za mu amsa jerin tambayoyinku da suka shafi fannonin kimiyyar da fasaha. Kamar kowane lokaci, suna na Sa'id Aminu. A wannan zama za mu amsa tambayar da ke cewa menene asalin man fetur, kuma da na ruwa da na kan doron ƙasa wato tsandauri, wanne ne ya fi yawa? To domin dai amsa wannan tambaya mun kasance da maluman namu, wato Dr. Nazifi Umar Alaramma da kuma Dr. Awal Sani Ɗanbuzu, baki ɗayansu malamai a sashin nazarin ƙasa da kuma labarin ƙasar wato geography da ke Jami'ar Arewa maso Yamma ta birnin Kano. Haka zalika a cikin wannan zama muna tare da Dr. Mahmud Abba Yusuf, wanda shi kuma malami ne a sashen nazarin ƙasar da kuma labarin ƙasar wato geography da ke Jami'ar Bayero ta Kano. Ga dai abin da muka samu dangane da wannan amsa daga bakin malaman.
To sai tambaya ta gaba, ya ce a gaya min asalin man fetur a duniya, kuma da na tsandauri da na kan ƙasa, wanne ya fi yawa a duniya? Ina tunanin yana magana akan na tsandauri da na ruwa ne. Daga Bala Babaliya Kaba Holdings. To akwai wata tambayar wacce tana da alaka da wannan, haɗe su guda biyu. Shi kuma ya ce salamu alaikum, ƙasashe nawa ne a duniya, kuma wanne ƙasa ce ta fi arzikin man fetur? Sako daga Muhammad Sani. To ina ga Malam Nazifi.
Mafi yawan wanda ake ɗiba a yanzu ma a duniya, mafi yawa tun na cikin teku ne. Da aka ko kusa yawan wanda yake kan tsandauri bai kama gabar wanda yake ƙarƙashin ruwa ba. Akwai na cikin tsandaurin ana ɗiban sa a wurare daban-daban, ko a nan Najeriya akwai wanda suke kira da suna onshore, amma wanda yake offshore, yake cikin teku, shi ne mafi yawa. Usulin farkon gano shi ma a North Sea da fara ɗiban sa na ƙasashen Dutch ɗin nan, su Luxembourg, Belgium, Netherlands, har zuwa su Birtaniya da suka fara a ƙasa. Na yi duk kaga su ma a cikin ruwan ne suke ta ɗiban sa. Yanzu manya-manyan masu shi ɗin suke ɗiban sa, Saudiya da Amurka da Iran da sauransu, su ma ai duk a cikin ruwan ne mafi yawansa. Da haka wanda yake ruwa ya fi wanda yake tsandauri yawa nesa ba kusa ba. Duk da shi ma na tsandaurin akwai da yawa wanda ba a gama exploiting ba. Ka ko mu a nan Najeriya ana magana akwai a tafkin Chadi da jihar Bauchi da sauran gurare ma da wajajen Sokoto, ga Nijar ma sun samu nasu suna ta ɗiban su, dama su tsandaurin ne. To akwai na tsandaurin, amma ko kusa ko alama wanda yake tsandauri bai kama kafar wanda yake cikin ruwa ba. Na cikin ruwa shine mafi yawa, shi aka fi ɗiba, shi ma ya fi kyau yanzu haka. Amma kuma har yanzu ba a yi an tabbatar da ba a ma gama gano wa'anda wanda yake cikin ruwa ba. Da haka na ruwa ya fi yawa matuƙa. Sannan ƙasar da take da shi mafi yawa, har bayyana wannan daban-daban ne. Kaga akwai ƙasar da tafi kowace amfani da shi, akwai ƙasar da tafi kowace ɗiba ta kai waje ta siyar, akwai kuma ƙasar da tafi kowace ma haƙo shi da taƙo shi. In dai ake ta taƙo shi, ai ba kamar Amurka.
Da kuma reserve.
Eh, da kuma an ɗiba an aji. In dai magana ce ta tsotso shi a ɗebo shi da ƙarƙashin ƙasa, ya ba kamar Amurka. Amma saboda yawan shi amfanin da suke da shi a cikin gida, kaga ba sa sayarwa, sai dai ma su kuma ƙaro na waje, su kuma siyo a gurin wani. Da haka in dai magana fito da shi ne, ai ba kamar su. Amma magana ɗaukar a sayar kuma, ai ba kamar Saudiya. Su suka fi kowa ɗiban sa saboda suna da shi su ɗin da yawa, kuma sannan buƙatar sa a gida bata kama kafar ta ma yi wani abu da shi ba. Da haka shi za suke ɗiba da yawa suna sayarwa. Sannan shi kuma a dankare akwai shi, wannan abu ne da har yanzu ba za a iya conclusion ga baki ɗaya a ce ƙasa kaza ta fi shi yawa ba, saboda har yanzu exploration daban-daban ana yin su, ana ƙara gano shi a wurare daban-daban.
To masu saurare, abin da ya sauwaka kenan a cikin wannan amsa ta tambayar da ke cewa menene asalin man fetur, kuma da na ruwa da na kan doron ƙasa wato tsandauri, wanne ya fi yawa? Mun kasance da malaman namu wato Dr. Nazifu Umar Alaramma, malami a sashen nazarin ƙasa da labarin ƙasa wato geography da ke Jami'ar Arewa maso Yamma ta birnin Kano, da ma Dr. Awal Sani Ɗanbuzu, shi ma dai malami a sashen nazarin ƙasa da labarin ƙasar wato geography da ke Jami'ar ta Arewa maso Yamma da ke Kanan. A dai wannan zama akwai Dr. Mahmud Abba Yusuf, malami a sashen nazarin ƙasa da labarin ƙasar wato geography na katafariyar Jami'ar Bayero ta jihar Kano. Za ku iya aiko mana da naku tambayoyin ta hanyar saƙon karta kwana a kan lambar waya 08163808484, ko kuma aiko mana da saƙon imel a adireshinmu na imel wato kowacetambaya@gmail.com. Yanzu kuwa a madadin kowa da kowa a nan kafar Tambaya Rediyo, da sunana Sa'id Aminu Sa'id da na gabatar da shirin na wannan lokaci ke fatan mu kasance cikin koshin lafiya.